Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na uku. Da ƙyar Dija ta iya tashi ta shiga toilet ɗin. Bayan ta wanke jikinta, ta yi amfani da zuma ta yi tsarki wanda ke taimaka mata wajen daidaituwar gabanta da kuma hana shi wari. Bayan ta gama, ta ƙara ɗiban zuman ta wanke bakinta da shi, kasancewar ba ta da abin wanke baki, kuma zuma na gyara baki ma sosai. Yana cire datti kuma yana hana warin baki. Hakan ya sa duk rintsi jikinta baya wari, duk da gwale-gwalen azabar da ake bata. Ta shirya cikin shigar yunifom ɗinta, tana ta sauri ta gama kan lokaci ta fita kafin mominta su fita aiki, domin ta san muddin suka riga ta fita, Zaid ba zai batta ta ci abinci ba. Tana buɗe ƙofar, Zaid na zuwa shi ma zai buɗe, ba tare da ta san yana gun ba, ta buga goshinsa da ƙofar. Dafe kai yana kallon ta sama da ƙasa. Tuni jikinta ya fara rawa, murya na karkarwa ta ce, "I'm so sorry, uncle, ban san ka zo gun ba ne." Janyo kanta ya kamar tunkiya ba tare da ya ce komai ba, suna fita ya buɗe boot ɗin motarsa ya hankaɗa ta. Tafiya ya dinga yi da ita ta tsawon rabin awa kafin ya tsaya. Ya buɗe boot ɗin ya miƙa mata wata jaka ta goya a bayanta. Kafin ya ce, "Ki miƙe cikin lungun nan kai tsaye, kada ki yi kwana har sai kin je ƙarshe. Duk yadda aka ce miki ki yi, ki yi. In kika kuskura kika bani matsala, sai na ɗaure wuyanki." Kana ganin yanayin mutanen da ke wajen ma kaɗai ya isa ya bayyanar maka kasancewar wajen gurɓataccen waje ne. Wasu irin ƙartun maza ne ke yawo daga su sai wani wando ba shi da maraba da pant, wani ɓangaren ma pant ɗin ya fi shi daraja da inganci. Mata ma haka, daga wani shara-sharan pant sai wata shimi'iya ƙirji tamkar fanko, ana ganin siffar komai. Haka ta bi yadda ya umarce ta. Tana shiga cikin lungun ta fara cin karo da wasu ƙartun maza. Wani mai ƙirar samudawa na ganinta ya riƙo ta ya haɗe jikinsa da nata ya rungume. Yana shafa mata jiki yana fito da harshe waje. Ta fara ƙoƙarin kautar da fuska tare da hankaɗe shi kasancewar warin giyar da yake. Tuni ya falla mata mari yana ƙara janta jikinsa ya haɗa bakinsa da nata yana tsotsa. Ta kasa motsa bare ta yi ƙoƙarin ƙwatar kanta. Wani can tsaye ya kira sunan shi ya ɗaga masa hannu, sannan ya sake ta fusace yana hararta. Sai da ta kusan faɗuwa tukun ta dafe bango ta ci gaba da tafiya. Tana zuwa daidai wata ƙaramar ƙofa, wasu maza biyu ƙosassu suka nufo inda take. Ɗaga mata hannu suka yi, suka bincika dukkanin jikinta da jakar da ke bayanta kafin su sake ta ta shiga. Tana shiga sai ta gabanta wani irin mummunar faɗuwa, kasancewar yadda ta ga mata da maza haihuwar uwarsu tsirara suna baɗala ta ko'ina. Wata mace ce ta taso daga kan namiji ta nufo ta tana riƙe mata hannu. Ta kalli wani da ke gishingiɗe, 'yan mata sun dabaibaye shi, kowacce na yi masa abin da ya umarce ta ta yi mai a jiki. Ta ce, "Masta, wannan fa?" In ce sabuwar zuwa ce, please a bar min ita mana, don daga ganin yarinyar nan za ta yi yadda ake so. Kallo ɗaya na ji ina ƙaunarta. Ta ƙarasa maganar tana kallon Dija, ta rungume ta tana matse mata ƙirji tare da sa bakinta cikin nata. Wanda ta kira da masta ne ya tashi ya ƙaraso inda suke yana fincike Dija a jikinta. Wani irin haɗiyar yawu ya yi sai da ya numfasa ya ƙura mata idanu na tsawon sakanni 10 kafin ya ce, "Au, I need her, amma matsalar wannan sako ta kawo mana. Duk yadda aka yi dai da BZ ya turo ta," ya faɗa shi ma yana kai mata kiss. Sannan ya zare jakar da ke bayanta ya duba ya gani yana sakin wani ƙayataccen murmushi. Kaya sun yi, Z ɗan duniya ne, ya san hannunsa. Wani ne ya yi sauri ya kara masa waya a kunne. Z ya ce, "Ka gani ko kaya sun yi? Please ka bata kuɗin ta dawo yanzu mu tafi. Ka san ni ban son shigowa saboda wannan mayyar yarinyar ba za ta bar ni in fito yanzu ba." Dariya masta ya ce, "Eh, wannan dai damuwar ku ce, kaya kuma sun yi, amma wannan zazzafar yarinyar fa ban jin zan bar ta ta dawo yanzu. Kaɗan bar min ita mana." Zaid ya ce, "Ka san ban da matsalar da ta zarce kuɗi ai, so ka tanada kawai, amma yanzu kam ta fito zan kai ta school ne.
In muka daidaita, zan kawo maka ita da kaina. Master ya ce, "A yi cancel ɗin school ɗin mana for a day. Don ji nake ba zan iya barinta ba." Zaid ya ce, "Kai fa kana da matsala, ai ni na ce zan dawo da ita. In dai baka bari ta fito yanzu ba, za ka iya janyo matsalar da ba zan iya dawo da ita ba." Dariya yayi yana, "A no, ba za ma a yi haka ba, ga ta nan zuwa, zan sa mata kuɗin ta zo." Sawa ya aka ɗauko masa bandir ɗin kuɗi ya sa mata a jaka, sannan ya ci gaba da bin jikinta yana lashewa tamkar ƙudan da ya ci karo da siga. Ita ma ɗaya macen sai shashafe mata jiki take, Dija kuwa tana tsaye ba yadda ta iya, duk abin da suke kawai tana bin su da kallo ba yadda ta iya. Domin ko ta yi gigin kaucewa, yadda ƙattun mazan da mata suke fal ɗakin nan, za ta iya jin jiki fiye da zatonta. Sai da suka gama lallatse ta tsaye da Zaid ya ƙara kiran waya kafin suka sake ta alamar ta tafi. Ta gagara kukan zahirin ma sai na zuci da ke cinta. Da sauri har tana harɗe ƙafa ta fita. Tana zuwa Zaid ya buɗe jakar ya cire kuɗin da ke ciki kafin ya ce mata ta shiga gaban mota. "Kuma kina murmushi har mu je school ɗin," ya faɗa yana zare mata idanu. Sai da suka je bakin gate ɗin school ɗin ya aje ta, sannan ya ƙara tula mata wasu drugs ɗin a jaka. "Eh, saura ma yau in ga kuɗi na ba complete ba. In ba duka ba ne ba ma da sauƙi. Ki bi duk hanyar da za ki bi ki nemo min kuɗi na kafin ki dawo gida. In ko aka samu akasi, kin san sauran." Bata ce masa komai ba ta shige ciki. Tana shiga class an fara yi musu darasi. Za ta zauna a desk kenan malamin su ya dakatar da ita. Yana faɗin, "Me yasa ke kullum cikin late kike na zuwa school?" Shiru tai kanta a ƙasa. Ya ƙara faɗa, "Ba magana nake miki ba." Ɗagowar da za ta yi ya ga idanunta sun yi wani irin ja, alamar rashin samun barci da gajiya. Ya ce, "Kina lafiya kuwa?" Girgiza masa kai ta alamar e. Ya ajiyar zuciya kafin ya ce, "Shikenan, za ki iya zama." Tunda ta zauna babu abin da take ganewa a karatun da yake, ko in ce ba ta ma saurara bare ta fahimta. Ga ta zauna amma tamkar fanko. In ta rufe idanunta babu abin da take gani kawai sai yadda Yazid ke treating ɗinta da gidan da ya tura ta ta kai musu drugs. Hannayenta biyu ta sa a kanta tana buɗe idanunta tare da ƙoƙarin ganin ta kauce wa tuna abubuwan da ke faruwa. Amma kuma sai a zahirin ma idanuwanta suka fara hasko mata yadda Rafil da Daniel suka yi mata a wancan daren. Gani take tamkar a lokacin abin ke faruwa. Ta ƙara ƙanƙame kanta da hannunta tana kakkaucewa. Ba san lokacin da ta saki wata iriyar ƙara ba. Gaba ɗayan class ɗin sai da suka razana, hatta malamin nasu. Maira ce ta yi saurin riƙe ta tana shafa mata baya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har ta jiƙe da zufa, yanayinta ya ƙara sauyawa, tsoro da damuwa sun ƙara bayyana a fuskarta. Malamin ya ce, "Subhanallah, Dija, ki biyo ni ofis na 'yan mintuna." Yana faɗa ya fita daga class ɗin. Raka ta daidai bakin ofis ɗin Maira ta yi ta shiga. Tana shiga ya kura mata idanu kafin ya ce, "Akwai wani abu da ba daidai ba ne? Anya kina lafiya kuwa? Kwata-kwata kin canza daga Dijan da na san ki a da mai ƙoƙarin karatu. Ko za ki iya faɗa min me ke damun ki?" Dija ta ɗaga kai a hankali ta kalle shi ta ce, "Ba komai malam, kin tabbatar?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Alright, zan baki addu'a da za ki dinga yi yanzu. Ko ma menene damuwarki, ki kasance cikin yawan yi. Ubangiji zai yaye miki da ƙarfin ikonsa. Ki kasance mai yawaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba dare ba rana babu lokaci. Za ki yi mamaki ƙwarai da gaske. Komai zai wuce inda kika riƙe wannan. Wata rana sai labari, kuma komai zai wuce. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi." Dija ta ce, "Na gode, insha Allah zan yi." Tana gama faɗa ta tashi ta fice cikin sauri don jinta take a takure. Tana fita Maira ta dafa ta suka yi empty class ɗin da suka saba shaye-shayensu. Kafin kowa ya sha, da kanta ta fara buɗewa ta sha don yadda take jin kanta na juya mata kamar zai tarwatse. Samsam ba ta so zuciyarta da idanuwanta suna ci gaba da haska mata abubuwan da ke faruwa da ita. Wanda hakan baya taɓa samuwa har sai ta sha abin da zai kawar mata da tunani har ta samu damar barci. Dij na dariya yana nuna ta ya ce, "Yau mutuniyar kufa ba sauƙi, da kanta ta lafiya abin ba ko jiran jira." Rafid ya ce, "Yo ba dole ta nema wa kanta hutu ba?"
Baba, kana ganinta ka san akwai ƙatuwar kitimurmura a kanta. In ta samu ta hau network ne kawai za ta ɗan samu damar jin sanyi. Nuha ta ce, kanku ake ji, ni dai ku miƙo min nima in kainawa. Don wallahi har kaina ya fara ciwo, ba zan jure zama hakan nan ba. Maida ta ce, ni kam yanayin Dija ya fara bani mamaki fa. Na rasa me ke damunta, ko in ce wace irin damuwa ce ta sa ranta. Cikin muryar maye Dija ya ce, ko ma menene, ba mu da hanyar taimaka mata ai ko kuna da hanya? Da za mu ga damuwar da ke damunta, da mun shiga cikin ranta mun ciro mun tarwatsa ta, ko ba haka ba ne baba? Ya karasa maganar yana taɓa Rafil. Rafil ya girgiza kai, ƙwarai kuwa baba, mu ga damuwar mu cakalkala ta mu guntule ta. Amma kun san wani abu mafi mahimmanci kuwa? Dukkansu suka ce a. Rafil ya ce, kawai addu'a za mu taya ta da shi, mai ta zabga roƙon Ubangiji ba dare ba rana, Allah ya dawo mata da walwalarta, tunda mu dai mun gagara. Lamarin shahararre ne, ina faɗa muku fa. Nuha ta ce, tabbas haka ne, kawai mu taya ta addu'a, muna taya ta da Allah ya sauke mata ko ma menene, ai babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji, shi zai mata magani fiye da kowa. Dija tun tana iya jiyo sautin maganganunsu duk da ba fahimta take ba, har ya kai ga ta gama tafiya gaba ɗaya. Wani irin baccin sauke wahala da gajiya take, sautin numfashinta har yana fita. Mada tana kurɓar drugs ta ce, ku yi shiru please, mu huta kafin wancan mutumin ya jiyo mu. Har sai da lokacin tashi kafin suka fita class ɗin su ma suka gida. Dija na fita bakin gate ta tarar da zai tsaye. Ganin sun fito duka ya sa shi da sauri ya ƙarasa gare ta yana rungume ta har da shafa mata kai. Oh, welcome daughter, my little princess. How was your body? Ya faɗa yana kallon su Dij. Murmushi suka yi duka suka wuce. Rafil ya ce, you see, yarinyar fa tana da gata. Har mata mata yawa, amma ban san me yasa take haka ba. Maida ta ce, shine babban abin da ya fi bani mamaki. Uncle ɗinta na ji da ita, yana tarairayar ta over kamar kwai, ko kukanta baya so, amma kuma kullum cikin wani yanayi mara dalili. Nuha ta yi dariya, kila ma ta faɗa tarkon love ne kawai. Dukkan su suka yi dariya suka ci gaba da tafiya. Zaid na lura babu mai kallon su ya matse mata hannu da ƙarfi. Wawuyar yarinya, ina miki murmushi ke ba za ki min ba. Kin wani turɓune fuska kamar kin ga kashi ko? Ta gagara magana, girgiza masa kai tai. Da ya ƙara damƙe ta cikin muryar wahala ta ce, I'm so sorry uncle, please. Ya yi tsaki yana hankaɗa ta cikin mota. Kai tsaye wani salon ya nufa, suna shiga ya miƙa ta ga wata ma'aikaciya ta gyara mata jiki da gashinta. Hakan ne kuwa ya faru, cikin awa guda aka gyara ta tsaf, ya ba ta wasu sabbin ƙananan kaya masu kyau ta sa. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, ko in ce hakan ya ƙara fito mata da kyanta da yanayin tsarin surarta sosai. Bayan an gama ya sa ta ta shiga mota. Suna shiga ya kalle ta ya ce, yanzu restaurant za mu wuce, kuma a can kina da bako. Ki tabbatar da cewa kin saki jiki da shi fiye da kowa da nake haɗa ku. Domin in kika kuskura na yi missing wannan deal ɗin, sai na aikata abin da na saba faɗa miki. Don haka in kina son kanki kuma kina son mahaifiyarki da mahaifinki, just follow my instruction. And wannan deal ɗin na san ba ni kaɗai zan ji daɗi ba, har ma da ke. Kuma ke ɗin ma in ya baki wani abu, ki sani rabawa zami. Cikin kaso 10 ɗaya ne naki. Shi ma ɗayan da zan baki ba wai don ki ji daɗi ba ne, don ki dinga gyara jikinki ne. Sannan kuma in har kika bari na kama ki da wani abu na munafurci da kika munafurce ni, sai na canza miki kamanni. Titafinsa da kallo kawai take bata ce komai ba, ya ce, kin ji ko biki ji ba? Cikin sanyin murya ta ce, na ji uncle. Jan mota ya suka tafi. Cikin El Gardner Restaurant suka shiga. El Gardner yana ɗaya daga cikin manyan restaurant da suka iya abinci sosai kuma masu kuɗi ke zuwa a Mexico. Zama suka yi, sai da ya ɗau waya ya kira Mr. John. Ya sanar da shi cewa sun iso. Ba jimawa kuwa sai gashi ya zo. Mr. John babban mutum ne mai arziki, baya jin shakkar facaka da shi musamman ga mata. Yana ganin Dija ya sake mata murmushi yana rungume ta. Ita ma murmushin dole ta kakalo ta mai kasancewar mummunan kallon da zai mata. Ya zauna yana sakin murmushi hannun sarke da nata. Wannan kyakkyawar yarinyar lokaci guda na ji ta har cikin raina. Ya ƙarasa maganar yana kisan hannunta. Wata ma'aikaciyar restaurant ɗin ce ta miƙa musu menu.
Domin su zaɓi abin da suke so. Mr. John ya kalli Dija cikin sakin fuska ya ce, "My girl, zan iya zaɓa miki da kaina?" Murmushi ta kanta na ƙasa ta ce, "Eh." Ya yi ajiyar numfashi kafin ya ce, "Alright, na san me ya kamata da ke, wannan kyawun naki, na san me zan zaɓa miki." Ya faɗa yana murmushi, Zaid kam na bin su da kallo. Mr. John ya kalle shi ya ce, "Ya mutumina, ka san hannun fa, ya deal ɗin zai kasance ne, na kwana ne ko wuni?" Zaid ya ce, "Eh to, na dare zai fa haka, kamar asuba, amma ta dinga komawa da wuri, don yanzu ma na kawo ta ka gani ko ta yi." Kallon DJ ya ƙara yi yana sake mata murmushi, ita ma ta maida masa. Sannan ya ce, "Why not? Ta yi sosai fa, fiye da tunani ma, amma yanzu ma za ka ɗan bani ita in je in gwada mu gani tukunna ko?" Zai da yi dariya. "Inda wannan ne ba matsala, amma ka sani wannan ɗin ma ya shiga cikin deal, don ba za ka ci bati ba." Dariya Mr. John ya ce, "Faɗa min account number ɗinka." Da sauri Zar ya faɗa masa, cikin minti guda kuwa sai ga alert. Alert ɗin 200 miliyan ya gani, tuni ya sake baki ya ma kasa rufewa. "Da gaske kake?" Mr. John ya yi dariya. "Yanzu ma aka fara wasa. In dai zan samu abin da nake so ai an gama." Ya tashi yana ci gaba da faɗin, "Yanzu ni zan tafi da ita. In mun gama zan kira ka sai ka zo ka ɗauke ta." Murya har tana karkarwa zai ce, Okay, no problem." Kafin Mr. John da Jesus tashi, tuni har Zed ya fice. Rike mata hannu ya suka fita, ya sa ta cikin mota mai ɗauke da baƙin tinted glass. Wani babban katafaren gida ya shigar da su, da sauri aka zo aka buɗe masa ƙofa, sannan ita ma aka buɗe mata. Tana fita akan idanunta ta ga an harbe wani. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Tuna da shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa, tashar al'umma.